Tsaye daga bakin Aisha Aliyu taku nike cewa assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin fasahar marubuta, inda nike karanta muku littafi na mai suna Juyayyen Lamari, wanda ni Aisha taku ce na rubuta kuma nike shirin karanta muku shi daki-daki. A don haka sai na ce ku gyara zama domin jin yadda za ta kasance ta cikin littafin Juyayyen Lamari. Idan ba ku manta ba, a lokacin da ya gabata, mun tsaya ne a daidai inda kuka ji cewa bani da ikon ajiye abu sai an sauya mishi position saboda iskanci. Haka ya yi ta faman mita yana ɗaga murya. Idanuwan Anta Azima haka suka ciko da ƙwalla. Duk da ta san ƙanan nata sun san halayen alhajin sarai, amma ba ta jin daɗin irin yadda yake ta faman yi mata cin mutunci a gabansu. Yanzu kuma za mu ɗaura daga inda muka kwana a kashi na uku. Har sun gama komai da komai. Ƙarasowar Anta Azima kawai suke jira sai su wuce gida. Fitowar ta ke da wuya sai kawai suka yi sallama tare da rarrashinta, sannan suka ba ta haƙuri tare da sa kai suka tafi. Aisha bayan ta dawo gida a daren ranar, wata baƙuwar namba ce ta shiga kiranta. Tun tana sallar isha'i ake kira har ta idar mai kiran bai daina ba. Bayan ta kammala in addu'o'i da za ta yi, nan ta nufa inda wayarta take. Bayan ta ƙare wayar kallo, ta ɗauki kiran cikin tambayar wane ne wannan a cikin ranta. Sautin muryar shi ya ɗan ratsa kunnuwanta. A take muryar tashi ta yi mata kama da ta wani tsohon saurayinta Bashir da suka taɓa haɗuwa a Kano. Nan ta ɗan yi jim kaɗan bayan ta amsa sallamar da ta ratsa cikin kunnuwan nata cikin wata daddaɗan murya mai sautin burgewa, kan shi tsaye sannan cike da ƙwarin gwiwa ya ce, "Sunana Asim. Aisha, ina son ki. Na daɗe ina yabawa da irin tarbiyyarki, natsuwa, kamun kai ga baki ɗaya, kuma ga ki da hankali." Nan ta yi maza ta zauna bakin katifa. Ƙwarin gwiwar tashi ta yi matuƙar burge ta. Salon gabatar da kanshi a gurinta kuwa shine babban abin da ya fara janyo hankalinta sosai, domin tana son namiji mai ƙwarin gwiwa. Haka ya ci gaba da bayani, "Aisha, ba a taɓa laɓe malaɓa." Wannan kalma ta taɓa zuciyarta sosai, domin wata karin magana ya yi mata wacce karin maganar ta gama fassara duk abin da yake cikin ran shi. Ya kuma ci gaba da bayani, "Saboda haka dole na gaya miki abin da yake cikin raina. Aurenki na zo yi, aurenki na zo yi, Aisha, wallahi aurenki na zo yi." Haka ya maimaita mata har sau uku cikin ƙwarin gwiwa. Murmushi ya maimaye mata fuska nan da nan, a kunyace ta ce, "Haka ya ci gaba da yi mata bayani, ita kuwa cikin kunya take bin shi da amsa. Duba da yau ce ranar su ta farko da suka fara yin waya. Wane ne Asim? Asim mutum ne wanda bai da wahalar sabo, gashi da sauƙin kai idan ka fahimci yadda zaka zauna da shi. Gidansu gida ne matsakaici mai ɗauke da ɗakuna guda biyar a jere. Irin tsarin ɗakunan nan wanda kowanne yake da ƙofar shiga. Kusan kowa a gidan yana da ɗakin shi, akwai ɗakin mama, akwai ɗakin yara maza, sai kuma ɗakin shi kanshi Asim ɗin, da dai kuma ɗakin yara mata da ke gida. Iyayen Asim talakawa ne kamar yadda ita ma Aishan iyayenta ba masu kuɗi ba ne, suna dai da rufin asiri. Asim gidansu duk 'yan kasuwa ne da kuma sana'ar hannu. Ba sa wani karatu sosai, musamman ma karatun boko. Yawancinsu suna fara tasowa suke fara koyon kasuwanci ko dai sana'ar hannu. Inda shi kanshi Asim ɗin yake sana'ar sai da mayukan shafawa na jiki a kasuwa. Asim dogon namiji ne baƙi amma ba sosai ba, hancin shi dogo, ga wata 'yar siriruwar ƙasumba da ta zagaye mashi fuska. Ya ɗauki tsawon lokaci masoyan biyu suna hirar su a daren su na farko na fara yin waya, hira irin ta soyayya, inda daga bisani kowannensu ya kwanta da tunanin ɗan uwan shi. Anti Ramlat tun farar safiya take zulumin me za ta ba wa Nina da Muhibba su ci. Duk da ta je Ta yi wa Hajiya bayanin kayan abincinsu ya ƙare. Ba ta batun su Nina ba, su da suke yara, har ta da ita da take mahaifiyarsu yunwa take ji. Tun daren jiya wani ɗan barbaɗan complex ne kawai a cikinsu. Da Anti Ramlat ta yi ragowa a cikin ɗakin nata ta haɗa musu suka sha. Domin ko a jiya ba ta da ko ƙwayar hatsi a cikin ɗakin nata. Nina irin yaran nan ne marasa lafiya sosai. Tun bayan haihuwar Nina, Nina sam ba ta wani samun cikakken ƙoshin lafiya. Irin yaran nan ne masu yawan yin rashin lafiya akai-akai. Nan Nina ta kallaci Anti Ramlat mahaifiyar tasu cikin idanuwan da suka ciko da ƙwalla, ta yi narai-narai ta ce, "Mama, ina jin yunwa." Anti Ramlat ta yi maza ta janyo ta jikinta sannan ta ce, "Ki haƙuri Nina, kin ji? Yanzu ko da na je gurin Hajiya na san bata tashi a bacci ba. Ki ɗan ƙara haƙuri, kin ji Nina?" Nan Nina ta ɗan gyaɗa kai ta ɗan yar fara'a ganin yadda Anti Ramlat ɗin take murmushi yayin da take rarrashinta, ta ce, "To mama." Muhibba autan mama kuwa ba a ma maganarta, don ita da abinci ba sa rabuwa. Ran nan nata a ɓace, ta cika ta yi fam saboda yunwa ga kuma ɓacin rai. Nan ta kallaci Anti Ramlat cikin muryar tausayi kamar za ta fashe da kuka ta ce, "Mama, amma dai ba za mu je makaranta ba ko?" Anti Ramlat ɗin ta ɗan yi ‘yar dariya sannan ta ce, "Yaushe zan bar uwata ta kaina ta je makaranta da yunwa? Ba za ku je ba, kuna nan muna tare sai kun ci kun ƙoshi. Kin ji Muhibbata?" Muhibba ta ɗan yi dariya sannan ta ce, "To mama." Nan Anti Ramlat ɗin ta janyo su ga baki ɗaya jikinta sannan ta shiga ba su tatsuniyoyi masu ɗaukar hankali. Bayan wasu 'yan mintuna Anti Ramlat ta nufi babbar harabar da tafi kowace girma a cikin gidan, wato gefen Hajiya surukarta. Kamar kullum dai sai ta fara neman izinin shiga kafin ta shiga. Hakan ko aka yi, bugun ƙofa tare da haɗawa da sallama mai aikin Hajiya Atina ta amsa. Nan Anti Ramlat ɗin ta shiga babban falon Hajiya. Cikin murmushi Atinan ta kallaci Anti Ramlat ta ce, "Ina kwana maman Nina?" "Lafiya lau," Anti Ramlat ta amsa cikin kulawa. "Hajiya ta tashi kuwa?"
A sashinmu na kasuwanci muna tare da
Aisha Aliyu Taku.
Sana'ar kifa?
Ina yin makeup, sannan salon, sannan kuma ina sayar da kayan kicin da kuma kayan decoration wanda ake ƙayata gida da su, ake sawa a gida kala-kala.
Ga dukkanin wanda ke buƙata fa, ta yaya zai iya samun ki?
Za a iya tuntuɓa na ta nambar waya kamar haka: 09061145657 a shafin WhatsApp ko kuma kira.
Idan mutum yana a nesa fa, ta yaya zai iya samun wannan kaya naki fa?
Shine abin da ya fi komai sauƙi, muna yin delivery zuwa duk inda mutum yake, ko kana cikin Kaduna ko ma wajen Kaduna, kai har ma wajen Najeriya.
Tabbas kuwa, wannan shi ake ce ma babban dama maganin nadama. A ƙarshe suke maimaitawa masu sauraro lambar wayan da za su iya tuntuɓar ki domin kira ko kuma neman oda na abin da za su saya.
Nambar wayar da za a tuntuɓe ni ko kira ko WhatsApp ita ce 09061145657.
Aka ce dai a bari ya huce shi ke kawo rabon wani. A don haka ga dukkanin mai buƙatar waɗannan nau'ikan kayayyaki da ta zayyano, za ku yi tuntuɓar Aisha Aliyu Taku a ko ina kake ciki da wajen Kaduna domin samun garaɓasa. Kuma kar ku manta cewa ta zabge farashi na kayanta da take saidawa akan farashi mai sauƙi fiye da yadda kuke siya a kusa da ku. Sai kun zo.
Anti Ramlat ɗin ta tambayi Atini. Atinan ta ko mayar mata da amsa cikin kulawa. Ai jiya Hajiya bata wani samu bacci ba sosai sakamakon zazzaɓi da ta ɗan yi fama da shi a daren jiya. Subhanallah, Anti Ramlat ta yi maza ta ce, sannan ta ƙara da, kada dai a ce hawan jinin nan nata ne ya kuma tashi. Sai da Atinan ta ɗan matso saitin kunna Anti Ramlat sosai sannan ta ce cikin raɗa, kamar yadda kika sani ne, Ahmad ne jiya ya dawo cikin gidan nan a buge, sai tangaɗi kawai yake yi. Sai dai kuma a wannan karan salon shaye-shayen nashi ya sauya, don jiya nai suna cewa jiya ya je ya sha. Anti Ramlat ta yi maza ta rintsa idanunta cikin yanayin Nuna jin daɗin magana tare da cewa, "Giya kuma?" Atine ta ko ci gaba da koro mata bayani. Ai jiyan yana dawowa Hajiyan ta haushi da masifa, ta dinga faɗa, don jiyan ɗin ya hana ta bata tsinke shi da mari ba. Shi kuwa Ahmad, ke ma dai kin san ba zai taɓa yi mata shiru ba. Hakanan shi ma ya taso mata kamar zai ɗauke ta da marin. Gaskiya wannan lamari ba shi da daɗin ji. Allah ya kyauta to, sannan ya kiyaye na gaba. Anti Ramlat ta kuma mayar mata da ansa. Ahmad shi ƙanin Salim ne, uwa ɗaya uba ɗaya. ‘'Ya'yaye biyun da take da su kenan Hajiya surukar Anti Ramlat. Salim shine babba, sai kuma ƙanin shi Ahmad, sauran kuma raguwar yaran nata mata ne. Hajiyan ta ɗauki san duniya ta ɗura wa Ahmad, wanda tun yana ƙarami ya taso da ƙuruciyar rashin ji, wanda a koyaushe ita dama ɗabi'ar ta ne rashin san a faɗi aibi ko laifin 'ya'yanta. Wannan ɗabi'ar ita ce ta ƙara assasa Ahmad yanzu har ya tunzura ya kai matakin da ita kanta ya fi ƙarfinta. Anti Ramlat kuma natsuwa ta yi sosai, sannan ta kallaci Atina ta ce, "Atine, ba ni da abincin da zan ba wa yara su ci. Tun jiya da daddare babu wani abin kirki a cikinmu. Gabaki ɗaya ni da yara yunwa muke ji. Saɓanin na yi wa Hajiya magana, amma ta ce na je za ta neme ni daga baya ta bani kayan abinci." Nan Atina ta saki wani uban salati. "Bari na ibo miki, ga kayan abinci a cikin gidan nan kamar za su yi tsoro. Kada ki damu, bari na je na ibo miki kuwa yanzu a ɓoye." Nan wata ƙwalla ta ciko idanuwa Anti Ramlat, inda a can cikin ranta ta ce, "Yanzu a ce a cikin gidan nan har ta da mai aiki ta fi ni iko da walwala. Ya Allah, ka kawo min ranar da wannan wahalar tawa za ta ƙare." Atina kuwa jikinta yana ɓari, cikin hanzari kanta tsaye ta nufa babban sto na gida, don dama ko ita tana da makullin sto ɗin. Nan ta ibo kayan abincin a wani babban bokiti mai hannu. Bata tsaya a ko ina ba sai a gaban Anti Ramlat. Tana ajiye bokitin ta yi masa ta ce mata, "Ɗauka kin ji, je ki dafa wa yarana." Sai da Anti Ramlat ta ɗan yi narai-narai da idanu sannan ta kallaci Atina ta ce, "Na gode Atine, Allah ya saka miki da alkhairi." Allah sarki Nina da Muhibban. Bayan Anti Ramlat ta gama abincin ta zuba musu, tun da zafin shi suke ta faman hanzarin kaiwa baki saboda yunwa. Gama cin abincin nasu ke da wuya kawai sai wani bacci mai nauyi ya ɗauke su gaba ɗaya. Anti Ramlat kuwa yunkurawa ta yi inda ta shiga fara aikace-aikacen gida. Kamar a mafarki sallamar Salim ta ratsa kunnuwanta. "Ikon Allah," ta faɗi a cikin ranta. "Yau baban su Nina ne a ɗakina?" Ba kasafai Salim ɗin ya fiye zuwa inda suke ba. Maganar raba kwana kuwa ita da kishiyarta Hafsa ba ma a maganar wannan, saboda baya zuwa sai ranar da ya yi niyyar kawai yake zuwa inda suke. "Wa alaikum salam," ta amsa mishi tare da ci gaba da yin aikin da dama can take kan yi na ninke kaya. Ranshi a ɓace ya yi hanzari ya ce, "Waye ya baki izini ki je sashin Hajiya har ke ki sa a baki abu ba tare da izinin Hajiya ba?" Haka ya ci gaba da faɗa tare da faɗa mata kalamai marasa daɗi. Cikin kulawa ta kallace shi sosai ta ce cikin muryar tausayi, "Baban Nina, na ji ka ce na amsa abu. Wallahi abinci na amsa. Saɓanin yunwa muke ji ni da yara tun jiya." Nan take jikin shi ya yi sanyi duba da salon muryar ta yi mishi magana da shi. Ga idanuwanta masu nuna alamar tausayawa da ta zuba mishi. Nan ya ɗan zabura kaɗan, wacce take nuni da irin alamar rashin gaskiya. "Eh, eh, abu na ce kin je kin amsa ba tare da izinin Hajiya ba." Nan ta ɗan gyaɗa kai kaɗan sannan ta ce, "Kayan abinci ne Atina na sa ta bani. Sakamakon Hajiya tana bacci kuma bai dace a ce na tashe ta ba. Sannan ni da yara dukkanmu yunwa muke ji sosai." Sai da ya ɗan yi jim kaɗan sannan ya ja wani dogon tsaki tare da juyawa zuwa waje lokaci ɗaya. Yayin da ya kai bakin ƙofa ya ce, "Mata kamar mai kunnen ƙashi, ke dai kullum sai kin janyo abin da za a yi miki magana." Anti Ramlat kuwa tsaye kawai ta yi tana mamaki. Nan gabanta ya shiga faɗuwa saboda ba ta so a ce Atina ta shiga wata matsala duk saboda dalilinta. To, masu.
Sauraron mu. Aka ce laifin daɗi ƙarewa. Duka-duka a nan za mu jalin zamu wannan shiri na wannan lokaci. Duba da yanayin lokaci ta cikin shirin fasahar marubuta kuma a cikin littafin Juyayyen Lamari. Sai na ce ku biyo mu a lokaci na gaba domin tashi daga inda muka kwana. A madadina ni da na rubuta kuma na karanta muku shi daki-daki, Aisha Aliyu taku nake cewa mu huta lafiya. Sai dai kada ku manta, za ku iya bibiyar mu a dukkanin shafukan sada zumunta na zamani, wato social media, YouTube @AishaTakuHausaNovels, sai kuma TikTok Aisha Taku Writer, sannan Facebook Aisha Aliyu Taku, ko kuma ku tuntuɓe ni ta lambar waya kamar haka: 09061145657. Na gode.